أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين, وأشهد أن نبينا وعظيمنا محمدا صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan darasi mai albarka a cikin littafin Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah, a cikin Kitabul Manasiki, bayan hutun da muka yi na azumin Ramadan. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun yi shi kuma karɓaɓɓe ne. Dukkan abun da aka roƙa a ciki, Allah ka amsa na alkhairi. Aikin ibada da aka yi, Allah ya karɓa mana. Yau nawa ga wata? 4 ga watan 4? 4 ga watan 4, 2025. Dama muna cikin Kitabul Manasiki, babul jamarat ko? Yadda ake jifan duwatsu ko tsakonkani na Mina. To Allah ka samu cikin shekarar nan. Amma zalika ala Allah yanzu Allah ya ga dama sai ya samu cikin wayanda suke yi a wannan shekara. To kuka ce mun ɗan yi karatu kaɗan cikin babin? Muka je ina? Hadisi na 1974 ne zai wuya lissafi ya zama guna haka ne. Haddasa waye? Hafs ibn Umara. Mun karanta hadisin Ali bin Bahar. Hafs ibn Umara. Mun kwana biyu ba ma yin tarjama mutane, sai mu dawo ko? Yanzu da mun bi muna tarjama mutanen nan, da littafin nan babu malami ɗaya da ba mu san tarihinsa ba. Da za ga a sani da duk sanda aka kira, kuma ka san malaman su ɗaya ne. Yanzu wayannan malaman da ake samu a nan, za ka ta samu su a cikin Sahih Bukhari, za ka ta samu cikin Sahih Muslim, za ka ta samu cikin Tirmizi. Malaman ɗaya duk suke zagayawa gun su, sai dai ya zama ƙarin mutum ko wannan bai karɓa gun wani ba, sai da wasilan wani, illa iyaka. Da mun bi abun yadda muka ɗauko shi a farkon, to da yanzu mun ƙware a wajen rijalu sanad. Duk malamin da aka kira, aƙallu shay za ka gane cewa an taɓa yin bayani a kansa, daga rauni da ƙarfi da dukkan wani abu da ake faɗa kansa daidai gwargwado, sai ga kana da masaniya kai. To amma dai insha Allah, inda Allah ya sa mun dawo, muna roƙon Allah ya ara mana lokaci. To, حدثنا حفص بن عمر ومسلم بن إبراهيم. Yanzu kun ga dukkan su wayannan guda biyu rijalu shaykhain ne. Hafs bin Umar da Muslim bin Ibrahim, dukkan su rijalu shaykhain ne. Kaga kuma Abu Dawud ya karɓa gurinsu. Amma al'ada Abu Dawud akwai abin da yake sai ya ce wani da wani sun gaya mana, na biyun sai ya ce alma'ana, wato ba kalma da kalma ba ne. Ya ji gun Hafsu bin Umara, ya kuma ji gun Muslim bin Ibrahim, amma ba kalma da kalma ba, sai dai ma'anar guda ɗaya ce. Shi yasa sai ya ce haddasa Hafsu bin Umara wa Muslim bin Ibrahim al-ma'ana. Wato na Muslim bin Ibrahim akwai bambancin lafuza tsakaninsa da na Hafsu bin Umar, amma ma'anar su ne. To shi yasa sai haɗa gaba ɗaya ce sun ba shi labari. Qala, qala duk biyu duka shi kaga su kuma sun karɓa gun Shu'ba ne. Shu'ban nan ba shine malamin Qur'anin ba kuma. Akwai Shu'ba mai riwaya, akwai Shu'ba malamin hadisi. Kamar da akwai Malik rahimahullah, akwai kuma Nafi'ul Madani, akwai Imam Nafi' kuma. Nafi'ul Madani wannan mai Mai fiqh, malamin Malik. Akwai kuma Imam Nafi' wanda aka karɓar riwayoyin gunsa in kun tuna. An al-Hakam an Ibrahim an Abdurrahman ibn Yazid an Ibn Mas'ud قال لما انتهى إلى الجمرة الكبرى جعل البيت عن يساره. Sadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa wato Jamara al-Kubra, sai ya sanya ta inda ya tsaya, wato za ga ya ba wa ɗakin Ka'aba gefen hagu ne. Ya fuskanci ina kenan? Idan ya bar ɗakin tana, in ya fuskanci arewa, sai zai ba ɗakin ne gefen hagu. In ya fuskanci kudu kuma zai ba ɗakin gefen ina? Gefen dama. Waramal jamrata, sai manzo Allah ya yi jifa bi sab'i hasayatin, da tsakon kwani guda bakwai. Qala hakaza ramal ladhi unzilat alaihi suratul Baqara. Shi Ibn Mas'ud ya ce haka na ga manzon Allah ya yi, shi yasa ni mana haka. Yace haka wanda aka sauke masa suratul Baqara haka na ga yake yi. Waye aka sauke masa suratul Baqara? To. حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي, wannan abokin Imam Malik ne, abokinsa ne, ɗalibinsa ne shi Alqanabi Abdullahi bin Maslama. An Maliki, kun gani, hawwala sanada, ko kuma ka ce hadin, don tana da manoni da yawa. Kawai ma abin da suka rinjayar, kar ka ce, kar ka bata fassara, ka ce yadda suka ce rubuta ha, kai ma ka ce ha, kaga ka kuɓuta, tunda tana da ma'anoni da yawa, baka ba da kowanne ba. حدثنا ابن سرح أخبرنا ابن وهب أخبرني مالك. Kun tuna me yasa ake bambanta tsakanin haddasana da akhbar? Haddasana, akhbarana, sami'tu. Akwai haddasana, akwai akhbarana, akwai amba'ana, akwai nabba'ana, akwai khabbarana. Wannan kam sigogin guda biyar a jere, kowanne kuma da martabansa. Sannan kuma mafi girma cikinsu shine sami'tu. Daga sami'tu sai me? In ka koma ƙasan khabbarana sai an, an da anna. Amma su kam ana iya simoga a ƙarƙashinsu. Yasa malamai ba sa son kalmomi, musamman ga mutanen da aka san su da ɓuya ƙarƙashin su, su faɗi abun da ba a gaya musu ba. Bai karatu gun mutum ba sai ya ce an. Annin tana da ma'anar ya ji gunsa, tana da ma'anar ya ji gun wani, ya ji gun wancan. Shi yasa in an sa irin su Walid bin Muslim, in sun saba da su wajen gun Auza'i, in ya ce an, sai ya ce a hadal hadisu mu'allun, wannan hadisi yana da illa. Ina na illa ta sa? Ya ce gun isnadinsa. Saboda menene? Shi Baqiyatu bin Walid ya ce an, to tunda ya ce an, kuma tsakaninsa da wannan malamin ba kullum yake karɓan hadisi gunsa ba, wani lokaci yana karɓa ta hannun ɗaliban wannan malamin. To shi bai isa ya ce an ba kai tsaye. Inda ya ce sami'tu, ashe sarraha bit hadisi. Inda ya ce an, ashe yayi an ana. Sai ce to hadisin yana da matsala saboda an ana ce ta bin Walidi akan wane malamin Sham ne, mai sunan shi? Ya tafi cikin ce mene? Kai jama'a. Baqiyatu bin Walid yana karɓa gun waye ne jama'a? Waye ne muka faɗa kullum? Malami ne a Sham. Mustawansa a Sham mustawan Maliku a Madina. Ita ce mustawan Lais bin Sa'ad a Masar. Ita ce mustawan Ibn Mubarak a Khurasan. Waye ne malami? Ya Allah, arama balana mala da bismillah.
Wani malami kullum muna faɗan sa nan. Na? Sufyan ba Sham ba ne. Bas mutumin Basra ne. Auza'i. Kun manta? Wai kai, Malam, abokan neman ilimin Malik na garuruwa guda huɗu, wa da wa ka sani? Abokan neman ilimi na Imam Malik. Ɗabaƙan farko kenan wanda su Bukhari suke harin hadisansu. Malik waye ne kuma a wani gari, kuma tsaran Malik ne. Yadda ake ji da Malik a garin haka ake ji da shi, shi ma garin su. Muka ce Laisu bin Sa'ad a Misra, muka ce Auza'i a Sham, Ibn Mubarak, Ibn Jurayjin a Yaman. Mun faɗa mun har mun abin yayi yawa sosai. Allah ba ku riƙe abun da gaske ne? An bai wahala ba, baya yin wahala gaskiya. Ba wani abu ne ba ne mai zurfi wannan. Mu maimaita. Tsare kun malamai waɗanda su ne su Imamul Bukhari suke neman hadisansu. In sun same su, sun samu first class na malaman riwaya. Maliku a Madina, Laith ibn Sa'ad a Misra, Auza'i a Sham, Ibn Jurayjin a Yaman, Ibn Mubarak a Khurasan, Sufyan bin Uyayna a Makka, Sufyan Sauri a Iraq. Ya isa haka. Mun samu nawa? Guda. To, ga Maliku shine na bakwai ne. Ko? Ya isa? Wayannan tsare kun Imam Malik ne. Yadda ake ji da Malik a Madina, su ma in ka je garin su haka ake ji da su. To da Imam Bukhari ya tashi zai hada littafin sa kuma, ajin farko da yake neman hadisan mutane, wayannan yake hari. Kowanne ya samu hadisi a garin su, to wannan wayannan mutane yake hara. Amma ka duba ka gani hadisan Abdullahi Al-Qanabi a Iraki ne, ya yake mu'amalanta, ya Bukhari yake mu'amalantansa, duk babu in ya buɗe da shi yake fara. Don saboda shi kuma yana karɓar gun Malik ne kai tsaye. Mafhum? To mu je. Kun rubuta? Maganin abun rubutawa sai a yi muzakararsa. Amma an bar shi haka kam, shi kenan ya tafi kenan shi. Dama abun da Zuhri yake cewa matsala biyu kaɗai ilimi yake da shi, matsala guda biyu ne. Rashin muzakara da mantuwa. Ha? Ban gane ba.
Maliku dai a Madina.
To. Lais bin Sa'ad, Laith. La musamman yawa. A, Laifi ne wannan ai. Laifu kawai ba wannan yawon. Laisu bin Sa'ad. Misra. Auza'i. Abdurrahman sunan shi. Zai, Auza'i ainun. Ragare mai. Sham. Ibn Mubarak a Khurasan. Ibn Mubarak shine Abdullahi ibn Mubarak. Khurasan. Khurasan Khan. Ra sana. Nawa? Hudu. Ibn Jurayj a Yaman. Jurayj. Yaman. Sufyan ibn Uyayna a Makka. Uyainata. Makka. Sufyan Thauri. Thauri. Iraq. Ta shi ke. A, ba tabi'ai ba ne wayannan. Ko ɗaya ba tabi'i. Tabi'i ba shine wanda ya ga sahabi ba? Wayannan ƙannen tabi'ai ne. Daga su sai tabi'ai. Wanda sun karɓa da yawa gun tabi'ai. Tabi'an kuma ƙanana. Almajiran ƙananan tabi'ai ne wayannan. Yawwa. In mun ce za mu bi wannan ba za mu yi karatu ba. To wayannan su sun karɓa gun ƙananan tabi'ai. Irin su Da su irin su Qatada, kar mu kawo shi ma yana cikin safin wayannan. Qatada bin Da'ama. Ana ce ma Diyama? Ka ce Da'ama bi fathi dal. To su suka karɓa gun ƙananan tabi'ai. Wanda suka karɓa gun manyan tabi'ai su Ibn Musayyib. Da wannan malamin da ya karɓi hadisin da ake aje gwiwa a ƙasa ɗin nan. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu muharraman bainakum muharraman fala tazalamu. Kun san hadisi cikin Sahih Muslim. Yana cikin Riyadus Salihin. Waye ne malamin? Rawi a'la na hadisin wanda ya karɓa gun sahabi, me sunan shi? Irin su Uwaisul Qarani su ne manyan tabi'ai. Na? Eh, hadisul qudusin, amma waye ruwaito shi? Irin su Uwaisul Qarani, irin su Ibn al-Musayyib. Wayannan su ne zare kun su ne manyan tabi'ai. Abinda ake itibarin babban tabi'i shine wanda ya karatu gun su Umar ibn Khattab. Domin samun su ba ƙaramin abu ba ne, saboda su suna kusa da rayuwar manzon Allah ne. Kaga kenan wanda duk yayi karatu irin su Hasan al-Basri, irin su Muhammad bin Sirin, su ne wayancan kibaru tabi'in ne. Yanzu ka an fara hararo abun ko su Zuri suna bayan wayannan ne. Su Ibn Shihab Zuri, su kuma su manyan su Umar bin Abdul Aziz. Kun tuna? Umar bin Abdul Aziz, wannan mai sunan shi Uwaisul Qarani, Ibn al-Musayyib, irin su wannan kawo mutumin da ya kauro daga Yaman ya zo hijira gun manzo Allah, ya tarar manzo Allah ya rasu. Kun manta sunan shi? Na Abu Muslim al-Khawlani. To su kuma su biyu ne, akwai Abu Idris al-Khawlani, akwai Abu Muslim al-Khawlani. Barakallahu wa fata Allahu alaik. Abu Muslim al-Khawlani shine ya ruwaci hadisin inni haramtu zulma ala nafsi. To su biyu ne, Abu Idris al-Khawlani, Abu Muslim al-Khawlani, mutanen Yaman ne dukan su guda biyu. To su ne aka ce musu kibaru tabi'i. Wanda mafi yawan su sun yi karatu gun Umar bin Khattab, sun yi karatu gun Usman bin Affan, sun yi karatu gun Ali bin Abi Talib. Su samu wayannan ashara al-mashhud lahum bil janna na farko ayi karatu gun su shine alaman kasancewa mutum babban tabi. To sannan su Zuri suka biyo baya wayannan, su Ibn Shihab Zuri dabakar su, su Umar bin Abdul Aziz. Mafhum? To in kuna so su ma sai mu waro ko da mutum 100 ne. Wayannan kibaru tabi'in ne. Bayan ɗabakan su, sanda suka kasa ɗabakan tabi'ai wato ɗabaka 11, sahabbai ɗabaka 11, don wasu ma ba ɗabaka ɗaya suke ba. Akwai wayanda su duka duka rayuwarsu da annabi bai shekara 3 ba. To ba a haɗa su da wayanda suka yi hijira da shi daga Makka suka dawo da shi Madina, daban-daban ne. Na'am? Na'am. Kuma wasu bayan an yi hijira da su duk gwagwarmayar Makka da su aka yi da su, da suka dawo Madina aka yi gwagwarmayar manzon Allah ya bar su kuma a duniya suka ci gaba da bugawa. Bayan aka ce masu kibaru tabi'in, wanda duk wanda ya zo musulunci ya same su a Madina ko ya haddasu a wasu garuruwa, to lallai an san cewa wannan babban mutum ne, don saboda kusan kaɗan ya hana shi ga manzon Allah. Don misali wanda ya zo bayan annabi da shekara 10 ma ai a ce kusa yake. To ni Abu Muslim Khawlani fa an binne manzon Allah da kwana 4 ya isa gari. Kaga shi nasa daban ne, ya ma rayu da manzon Allah ne. Don su manya manyan ake ce musu mukhdarima, wato balangu. Su ba dafaffen nama ba, su ba kuma soyayye ba. Sai shi ce musu mukhdarima. Sun ware sun kai kusan mutum 100. Habbaza da mun kuma ma'rifatul rijali sanad ɗin nan. Yana shi ne ma ilimi ma ilimi shi ne ai in magabata inda ba san wannan ba, ba su san su yi wahali. An dinga kwaba abu kenan. A ɗauko wanda bai kai ba a ce ya kai, a ɗauko wanda ya kai a rage mai daraja haka. Shine asalin shine ilimi wannan ma'rifatul rijal. Akwai wani malami ya yi littafi mai suna Al-Ansab. Ansab sunansa ma Al-Ansab, wato ma'rifatul ansab. Akwai kuma tarikh wafayatul a'yan na Imam Zahabi, shi ma yayi wato dakkan mutane, manya manyan mutane, wane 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 wane, sai ka ji ƙarshe ko ya rasu a gari kaza, dole ne. To mu je. Akhbarana Ibn Wahab. Ibn Wahab shi ma daga cikin manyan almajiran Imam Malik jama'a. Ibn Wahab akhbarani Malik, kun gani wato da Ibn Wahab da Qanabi Almajirin Malik ne. An Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm. To shi ma Muhammad ibn Amr ibn Hazm yana cikin kibaru tabi'i, domin malamin Umar dan Abdul Aziz ne. Shi waye? Muhammad ibn Amr ibn Hazm. Shi Hazmu din sahabi ne. An abihi, shi Hazmu din kenan. An Abil Baddah ibn Asim an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rakhasa, manzo Allah ya rangonta ma ri'a li ri'a'il ibili fil baituta. Manzo Allah ya rangonta ma masu kiwon raƙuma a wajen kwana, wato ya ce musu za su iya jifan duwatsu sai su tafi gun dabbobinsu, kashe gari kuma zuwa su yi. Mafhum? Wato wannan rangwamen nasu haka yi wa makiyaya. To da duk wanda ya uzurinsa yake da uzuri irin nasu zai iya yi, saboda shari'a musulunci haka take dama. In ta haddada wasu mutane, wasu za su iya zuwa su ɓuya ƙarƙashin su, su ma su ci alfarma. Duk mai uzuri irin na makiyayi zai iya yin jifa sai ya tafi. Yawman nahari summa yarmuna al-gada, kun gani? Sannan sai gobe su zo su yi jifa. Wa min ba'dil ghadi bi yawmaini, kuma bayan gobe da kwana biyu, kaga an cika kwana nawa? To akwai saɓani wa yarmuna yawman nafri. Yawman nafri shine ranan sallah. Akwai saɓani gun malamai a gun kwanaki guda uku na jamarat. Wasu suka cire ranar idi baya ciki, wato fadhkurullah fi ayyamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Ayyamin ma'dudat akwai bambanci tsakanin fahimtar malamai sosai kan wanne ne ayyam, amma zance mafi kyau shine ɗaukan hadda ranar idi cikin su, ranar idi da kwana biyu bayan sa. Allahu a'lam. حدثنا مسدد حدثنا سفيان عن عبد الله ومحمد, dukansu ibnai Abi Bakr ne, Abdullahi da Muhammad. Iyayensu mata ba ɗaya ba ne. Shi Muhammad ibn Abi Bakr bai haɗa uwa ɗaya da Ummul Mu'minin Aisha ba. Ummul Mu'minin ta haɗa ɗaki ne da Abdurrahman, Abdurrahman ɗan Abi Bakr. Muhammad kuma mahaifiyarsa daban. Matan sai na Abubakar guda huɗu ne, amma 'ya'yan ba su da yawa sosai, kuma ba family planning suke yi ba. Asali ma akwai bambanci tsakanin haihuwar mu da jajayen nan ba. A haka kawai gaya ma akwai bambanci tsakanin mu da su, ba komai amma da bambanci. Yanzu a cikin Larabawa ba dole ba ne ka gaya mutum mace ɗaya za ta haifa 'ya'ya 14 ya yadda, ba zai yadda ba, saboda ba a cika yin sa a gunsu ba. Kai ƙarya ta kama zai ce ya za a yi mace ɗaya ta haifi 'ya'ya 14? Amma kuka ana yi ko? An gane sama da ba ka gani ba, aikin kenan. Allah sauka. A ba zan nisanta ba wannan. Allah sa albarka. Wallahi takdiyo halitta ce kawai, ba wani abu ba ne. Mu kuma yawan haihuwan alhamdulillah, wala ko en ngokka ɓikkon mai bo. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam rakhasa lirri'ai an yarmu yawman. Wai me yasa bai sa yarmuna ba nan? Nan kuma wata matsala ce ta ka'idan malaman nahu. Rakhasa lirri'ai an yarmu yawman. Me yasa? A da Allah kar ku bani kunya mana. Wannan dan abu ba an bace ta zo? To ba za a share wannan nunun ba ne? Yarmuna da yake da an ta zo a share, haka za kuma lam in ta zo ita ma, ko ba haka ba ne? To wa yad'u, nan ma suka cire nunun din. Yad'u, yad'una ne yake da ya zama yad'u yawman, saboda idafa na zarafin da yake gaban na yawm. Sannan kuma yawman me yasa ta yi tanwin guda biyu a saman nan? Yawman, ay yad'u yawman, maf'uli ne da zarafi suka haɗu, dukansu suna hukunta masa nasba ne. حدثنا عبد الرحمن بن المبارك با عبد الله بكما. حدثنا خالد بن الحارث حدثنا شعبة عن قتادة قال سمعت أبا مجلز يقول سألت ابن عباس عن شيء من أمر الجمار. Na tambayi Ibn Abbasin abin da ya shafi wani abu na harkan jifan duwatsu ranakun Mina. Qala, yace ma adri aramaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sittatin aw bi sab'in. Yace ban tantance ba, bakwai annabi ya jifa ko guda shida. Ka ji wata kuma ko? Amma dai abin da ya fi shahara dai guda bakwai ne ko? Don shi yasa cewa zakar al-awwal asah, na farkon ya fi inganci akan wannan. حدثنا عبد الرحمن بن المبارك، na mun koma baya. حدثنا مسدد حدثنا عبد الله عبد الواحد بن زياد. Akwai bambanci tsakanin Abdullahi Abdul Wahid bin Ziyad da Abdul Wahid bin Zaid, daban-daban da kuma tsare kusu ma ba ɗaya bane, akwai shekara kusan 300 tsakanin su. Abdul Wahid ibn Zaid da Abdul Wahid Ibn Ziyad. Kaga kuma Ziyad da Zaid ai kusan abu ɗaya ne, amma in kai garaje ka ɗauko na wannan ka dawo wancan, ba abu ɗaya bane a ka'idan rijalus sanad. حدثنا الحجاج عن الزهري. Waye الزهري؟ محمد بن مسلم الزهري ابن شهاب عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة قالت قال رسول الله إذا رمى أحدكم جمرة العقبة فقد حل له كل شيء إلا النساء. Kai jamarat to aikin haji ya gare, amma dai har yanzu in ka je da iyalinka sai ta koma Jidda, kai kuma kana zaune a Mina. In ma dai kuna tare gu ɗaya, kar ku haɗu tukunna, sai kan ji an yi ɗawafin ne. Shi Ibn Shihabin, wallahi jama'a akwai matsala sosai a tsakaninmu da mutanen da ɗin nan. Wani abu ma yanzu idan mutum zai ce zai faɗa, za a ce ƙarya yake. Don saboda in haka sai haka za a zama addini, to masu yin addini ba za su fi tafin cikin tafin hannu ba. Kun ga Ibn Shihab Zuhrin nan, talauci ya taɓa dukansa, ya tafi gun Abdul Malik bin Marwan, ya je ya bashi kuɗi. Abdul Malik ya ɗauki kuɗi ya bashi, kuma ya rubuta masa ana bashi kowane shekara kuɗi mai kauri. Dan uwansa ya masa wa'azi, ya ce masa wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun naru, kar ku karkata zuwa ga azzalumai, wuta za ta taba ku. To ya su kuma azzaluman da aka karkata gun su ma ya zama wuta ne. Mun san Allah, matar da ya aura da kuɗin sake ta yi. Wallahi alazim. Ya sake matar, fata barra an malihi, duk kuɗin sauran kuɗin ya sadakar da su saboda nasiha. Ibn Akhi Zuri sunan shi, ya cikin Rijalus Salam. Kar Ibn Abi Dhibi ya samu labari. Sun rayu da gwamnatoci guda biyu manyan tabi'an nan. In ma ka rayu cikin gwamnatin Banu Marwan, in ma ka rayu cikin gwamnatin Banu Abbas. Farkon su Abu Abbas su ne Ma'mun. Ko Ma'mun jikan Abdullahi dan Abbas ne, domin Ali As-Saffah dan Abdullahi dan Abbas ne. Shi ya haifi uban Ma'mun. Ma'mun ya hau daular Banu Abbas inda ta fara ƙarfi kenan a Ma'mun. Ko? To, banda shi jikansa Musa al-Hadi, shi Ma'mun din, shi ma daularsa ta haɓaka a gwamnatin Banu Abbas. Musa al-Hadi shi yake haifan Harun Rashid. Kuma a ‘yan uwan juna ne, Musa al-Hadi da Harun Rashid ‘ya'yan Mahadi ne, Muhammad al-Mahadi. Al-Mahadi ya haifi wa Musa al-Hadi da Harun Rashid. Harun Rashid shine wanda yake kusan alaman Umar bin Abdulaziz a cikin Banu Marwan. Wato su ne adilai a cikin masu mulkin su dukansu. To Ibn Abi Zibin ya haɗu da Ma'mun. Ma'mun ya zo aikin haji. Ibn Abi Zibin malami ne, dan uwan Imam Malik ne, tare suke a Madina. Amma ya ce wai irin su Malik din suna zaman gari ma ɓata gari suke yi fita bari ba wai Malik bai da gudun duniya. Na'am. Ibn Abi Zib yake fada. Yace Malik dan kuɗin duniya ne. Saboda haka shi ba zai zauna da shi ba cikin garin Madina.
Dalilin da yasa ya kaura kenan ya koma jeji ya je zauna. Ya rubuta wa duk kana so ka duba tarjamansa a cikin Siyar A'lamin Nubala. Ya rubuta wa Maliku wasiƙa, zazzafar wasiƙa, saboda kusashinsa ga gwamnati. Allahu akbar. Ya ce irin ku kuna zaune shi ma zaune kuke, ba ku da sana'a, sai dai ku je karɓi kuɗi gun gwamnati. Wallahi ko Maliku baya karɓan kuɗin gwamnati, amma haka ma bai tsira ba gun Ibn Abi Zibi. Maliku ya rubuta masa wasiƙa, shi kuma fa'ala na lahul kalama, ya faɗi magana mai taushi mai laushi laushi. Sai ce to kowa da ƙofar da Allah yake buɗe mai. Wani Allah ya buɗe mai ƙofar sallah, yana da yawan nafilfili. Wani Allah ya buɗe masa ƙofar karatun Alƙur'ani, wani Allah ya buɗe masa ƙofar zuwa aikin haji da umra, wani Allah ya buɗe masa ƙofar sadaka, wani kuma Allah ya buɗe masa ƙofar karatu da karantarwa. Kai kuma Allah ya buɗe ma ƙofar yawan ibada, ban rena makaminka ba, kuma na san wataƙila kafi ni gun Allah. Wannan ba taushin magana ba ne. Ya ce amma inda nake nan zaune da yada ilimin manzon Allah da nake cikin masallaci, ban zaci cewa in ina da ikhlasi ya zama na ranar tashin kiyama irin matsayin da ka tashi in tashi wannan matsayin. Ya ja kunnen su Zahabi ya ce Maliku yayi maganganu masu hankali. To Ibn Abi Dhibin da ya haɗu da shugaban duniya a wancan lokacin, shugaban duniya ya sa PS ya je ya nema masa malami masa nasiha. Aikin haji fa, sai hannunsa ya je faɗi kan Ibn Abi Dhibi, sai ya ce masa ka je ka ce masa ba zan zo ba. Mu kuma yanzu addu'a ma muke. Ƙwarai kuwa, wallahi ce ka je ka ce mai ba zan zo ba. Sai ya ce in na murɗa maganar nan wuyan ka za a sare shi wallahi. Sai ya ce ni Ibn Abi Dhibi ce wace ni kake min barazanar mutuwa? An taɓa mutuwa sau biyu ne. Ba kai yake sa kana cire kan mutane ba, ka cire mana ka je ka ce na ma laifi shi yasa ka cire kan. Sai ka ga iri na ni na ana wasa da ni. Ibn Abi Zaid ya buɗe masa wuta ya ce najasan banza najasan wofi, ni zan zo yanzu na gargashi wannan mutum. Yana ga shugaban ƙasa najasa. Shi wannan ya je same shi ya ce masa ka ga wani mutum can abu ne ce kai. Ya ce wannan haza khairu ahli al-ard. Ya san kowa ya shi. Ya ce wallahi, ya ce kai ba ce ka taɓa irin wayannan. Wa haza khairu ahli al-ard. Daga baya suka sake haɗuwa gun adawafi. Ko kula shi bai ba. Wallahi yana masa ko ya waiwaye shi wallahi bai ba. Daga baya ya ci gaban sa ya ce baka da wata buƙata, ya ce baka jin kunya a nan ɗakin in gaya ma buƙata ta? Sai ya ce to ina da buƙata, ka yafe min zunubi. Sai shi a ban da wannan, ban da abu. Ya ce bukatarsa shi a yafe masa zunubin sa ne, in ka iya kuma bismillah. Ya ce a nan ɗakin baka jin kunya kana tambaya na buƙata a nan ɗakin, ga ni ga mai abu. Kai me kake da shi? Baka da ikon ƙara min yini ɗaya in za a ɗauke ni, baka da ikon gafarta min zunubi, baka da ikon shigar da ni aljanna. Me nake buƙata gunka? Wallahi haka sarkin ya haƙura. Kuma jabbiri ne mutumin nan Mamun, bai da daɗi sam a cikin sha'aninsa, amma tsoronsa yake ji. To kaddara da haka ake yau. Na'am. In ka faɗa ma ya ce wannan ai tatsuniya ne na asadir al-awwali na tatabaha fayyatum la alaihi bukratan wa asilan. Mu addu'a ma muke Allah ya kawo su. Jiya ba yau ba jama'a. Wallahi ba ɗaya ba ne. حدثنا عبد الله المبارك خالد بن الحارث شعبة قتادة سمعت أبا مجلز. Abin da ya kawo maganan shine wa a mun bar nan Auza'i. A mun bar nan ma Zuhri an Aisha an binti Amr Abdurrahman Aisha qalat qala Rasulullah idza rama ahadukum jamrat al-aqaba faqad halla. Shine ko? Qala Abu Dawud hadha al-hadith da'ifun. Sai yau Abu Dawud yayi wannan magana. Kun ana cikin sharadin sa ne tun farkon littafi, kamar da Imam Suyuti ya faɗa cikin Alfiya ya ce qala Abu Dawud an kitabihi katabtu ma sahha wa ma yushabihu wa ma bihi wahanun aqul wa haythu la fasalihun. Ji Abu Dawud ya faɗa kan littafinsa ya magantu ya ce ma abin da ya inganta ina rubutawa, abin da ya kama da ingantacce ina rubutawa, wanda yake da rauni ina faɗa, amma bihi wahanun aqul wa haythu la, Yayin da ba sahihi ba ne, ba mai kama da sahihi ba ne, ba mai rauni ba ne, to fa salihun, ka ɗauke shi salihun. Suka ce salihun na da maganganu, akwai salihun lil i'tibari, akwai salihun lil ihtijaji. Salihun lil i'tibari hatta da'ifi zai yi, domin hadisi da'ifi in ka sama mishi wata hanya zai zama hasan, ko ba zai ba? Shi suke ce masa salihun lil i'tibar. Da Allah ku kiyaye wannan ka'idan. Salihun lil i'tibar shine hadisi da'ifi amma aka sama masa wata hanya. To ka'idan malamai, in an samu wata hanya zai zo ya karfafi wannan hanyar, zai bar maganar rauni, zai tashi zuwa ne hasan, yarqa ila al-husni ne. Haka Alfiya ya ce ko? To ya zama salihun lil i'tibari, wato i'tabarna bi hadha al-hadisi ma'a wurudihi fi tariqin akhar. To akwai kuma salihun lil ihtijaji, wanda ingantacce ne, shi za a kafa hujja da shi. Mafhum? To ire-iren wayannan abubuwan ne aka kawo maganan wato akhbaru ahad da mutawatir, akhbaru ahadin da mutawatir. Allahu a'lam. Babul halqi wat taqsiri. In ka ɗauki fathan nan kawai kamar da ita ƙasa, ma'anar ta lalace, sai zama babin hilaku ko? A Sahih Bukhari akwai babu hilaqi zikiri, ashe halqi zikiri ne. In halqi zikiri zai zama halqi zakari, kadan juya wasali kawai zai zama askin gaba. Wancan kuma ana nufin wato a haɗu a kewaya, wato wanda Allah ya yabe su a cikin Suratul Kahfi ko, bil gadati wal ashi yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu, su da'ira su ambaci Ubangiji. Wancan sunan shi menene? Hilaq. Wannan kuma halqu. Ma'anar su ne zikiri, zakari da ɗaya ne, wasali sama ne da na sama na ƙasa kawai. To akwai wata kisa kai, sai wata rana zan ba ku. حدثنا القعنبي عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا suka ce ya رسول الله والمقصرين؟ قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا suka ce ya رسول الله والمقصرين؟ قال: والمقصرين. Kun ji ko? Da aka yi aikin hajji a gama ko umra, sai manzo Allah ce duk mutumin da ya yi aski to ina maka addu'a Allah ya maka rahama. Wasu kuma ba sa so su yi aski, saisaye za su yi. Sai suka ce ya Rasulullahi, a sa hadda wanda suka yi saisaye. Sai ce nace muku Allah yawa masu aski rahama. Suka ce manzo Allah ka ce hadda, ka sa hadda wanda suka yi saisaye har sau biyu. Bai ce koma ba, sai maimaita abin da ya faɗa. Ka san akwai masu rigima ko? To da ƙarshe suka maza, sai ce to ku je ga wanda suka yi aski, wanda suka rage gashi. Dan Allah jama'a, kai in ka je me za ka yi? Addu'a sau biyu. Sannan aka maza ya ce to ku je har da wannan ma. Wato zai zama jakana yi kama fa. Amma dai na asali kam shine wannan. Yanzu mutane sun gane wayon da suke yi, masu son umra da yawa sai su bar sumar, sai su ta ragewa, saboda duk sanda ya je gama umra sai ya samu abin da zai aski ko? Don saboda sharadi na daga cikin rukunan umra dai an gama kam sai ya askin nan. Wani kuma gashinsa na fita da yawa da wuri-wuri, kwana biyu uku ya fita, zai samu abun da in ya je sai ya rage, sai ya zama don saboda ya yafe wancan addu'an. Ya ce a addu'an ya samu a ƙarshe. To ba hana mutum ya maimaita umra da yawa ba jama'a, ba hana ba. Na yi wannan gyaran ko a wancan zaman ko? Ba hana ba, mutum zai iya ci gaba, musamman mu wanda zuwa ba dole ba ne ka dinga zuwa. In Allah ya azurta ka da zuwa, ka ci gaba da yin umra maka. In ka gaji da dawafi, kai nafila. Maliku ya ce a fifita mutumin da ba Makka ne garin su ba, in ya je ɗakin Ka'aba ya fifita dawafi akan nafila, in ji Imam Malik. Ya ce ai nafila a garin ku zaka ci gaba da yi, amma ba ku da ɗakin Ka'aba a garin ku, saboda haka ci gaba da dawafi. Wasu ka ce kai, dawafin nan fa, ga sallolan nan fa, duk sallah raka'a biyu fa 100,000 ce a garin ku, yanzu ka bar wannan garabasar sai a gafarin lai.
Ba ka yin sallan farilla ne a harami? Duk sallan farillan da kuka yi 100,000 ne. Allahu akbar. Kai, mutane wasu suna cin garabasa kaji. Ga sallan gawarwaki, duk sallan farilla sallan gawa, duk sallan gawa dutsen Uhudu. Kai, wancan mazauna wancan wurin, wallahi idan mutum ya ji tsoron Allah, aljanna mu ba za ta haɗu su ba. Akwai rata sosai. Hasili fi nafsil waqti kuma ga ciyarwa kuma. Da nafaka, ciyarwa. Ko kuma gashi ba ci ma bai ciyarwa. Balle zuwa. Ya kamata Allah ya duba mana wannan abu gaskiya. To Allah ba mu ikon yadda za mu daga account ɗinmu na lahira. Qutayba ya ce, Yakubu ya ce, Yakubu al-Iskandari an Musa ibn Uqba an Nafi an Ibn Umar anna Rasulullahi halaqa ra'sahu fi hajjatil wada'i. Annabi ya yi aski. Larabawa ba sa cika aski kamar yadda muke yi. Gashin su yana da kyau. Ko? Amma hakan ma in yana samun mai fa, don akwai wani balarabin da ya zo ya shigo cikin masallaci, manzo Allah ya ga gashin kansa nan ba yadda yake da nan da nan. Sai annabi ya ce mutum ya zauna ya bar gashin kansa yadda ka san aljani, kamar shaiɗan. Haka manzo Allah ya ce. Wato ana son a gyara shi a sa mai mai. Kun ji ko? Man zaitun ɗin nan a gyara shi, a gyaggyara shi, a sa masa mai. An tambayi Sheikh Muhammad Walad Daddau. Kun san shi ne? Na'am, shi yana raye yanzu. Muhammad bin Walad Daddau, rajul sunni, yana nan a mutumin Murtaniya ne, amma ya koma a Qatar yake zaune yanzu. Malami ne na ma'anar malanta gaskiya. Muhammad Walad Daddau ya isa malami. Ya ce ai in ka samu mai kana gyara shi kana taje shi, da wannan fari-farin ma da yake yi zai daina. Man zaitun. Kun gani? Kuma ku dinga sa masa goro-goro farin. A sa masa goro, a sa masa fenti. Da ake sa mai, ba lalle ake daure mai ba. To, sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk da an ce manzon Allah ya koma wa Allah, farin gashinsa zaka iya ƙirga su. Duk damuwan da ya ɗauka nan. Ka san dai manzon Allah kan ya rayu cikin damuwa kan. Ko? Alhammu wal gham na manzon Allah akan al'umma. Ba abincin gidansa ba. Yaƙe yaƙe malam. Ko? Yunwa. Damuwa na al'umma. Amma ƙwaya kaza. Amma sauran sun yi farare. Sai suka kasance suna sa masa fenti. To ya sa baƙi kam, me hukuncin sa baƙi? Kai ɗan matashi matashi ne, ba ka son farare. Sai ka sa musu baƙi. Me hukuncin sa? Na? Ba askewa aka yi cewa ba. Giyasi kuma? Ai akwai hadisan da suka zo suka yi bayani akan baƙaƙe. Akan sa baƙi. Wasu ka ce makruhi ne, wasu ka haramta shi ma suka yi. Ce musamman in mutum yana gudun tsufan ne. Don akwai lokacin da zai zo ba za ka rage ka ko ɗaya baƙin ba ma balle dana. Ka kwana kai kanka Allah ja kwanan ka gani. Ko ɗaya ba zai rage ba. Amma dai yana so a gyara shi. Kun ji ko? A sa masa mai a taje shi. Allah ka ba mu fahimta. Sai mene? حدثنا من؟ محمد بن العلاء حدثنا حفص عن هشام عن ابن سيرين عن أنس بن مالك أن رسول الله رمى جمرة العقبة يوم النحر. Annabi ya yi jifan jamra al-Aqaba ranan babban sallah, summa raja'a ila manzilihi, sai ya koma masaukinsa a Mina. Jamra ma Mina take, amma dai ba dai a wajen jamra Aqaba din ba, nan ne tantinsa yake ba. Ma'ana da ya gama sai ya koma tantinsa. Fada'a bi dhibhin, sai annabi ya ce a kawo masa abun yanka. Zibhu huna dabba allati tuzbah. Azzabhu shine aiki. Mafhum? Kaman ka ce wudu da wadu. Bidammi alwaw aikin. Bi fathil waw abun alar da ake amfani da ita. To shine a nan kuma. Thumma da'a bil hallaq, sai annabi ya kira wanzami.
Fa akhadha bi shiqqi ra'si al-aymani, sai ya ce to ya fara da gefen dama, domin kana Rasulullahi yu'jibuhu at-tayammunu fi kulli shay, fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi sha'nihi kulli. Damantuwa. Sai yayi yaya? Fa halaqa al-aymana faja'ala yaqsimu baina man yalihi ash-sha'rata wash-sha'ratayn. Sai annabi yana raba mutane gashi, kowa ya samu nasa rabo. Na'am, gashin annabi wasa ne? Na ba daga jikinsa ya tsira ba. Imamu Zahabi ya ce ta hanyar Qatada, Qatada bin Di'ama, ta Anas dan Malik, an samu gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zahabi ya ce wallahi da za ka samu gashin manzon Allah ƙwaya ɗaya, ka ba da dukkan dinari da dirhami na duniyan nan ka fansa, ya zama yana gunka. Yanzu in wani ya yi wannan aikin, za ka sa shi cikin lissafin masu almubazzaranci? Haka za a iya tambaya. Sai ka sa cikin masu almubazzaranci? Ya ce wallahi gashin manzo Allah ya fi duk kuɗin duniya. Ya ce wannan shine mi'yarul mahabba. Imam Zahabi ya ce wannan shine ma'aunin masu soyayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa annabi da ya aski bai ce a tona rami a sa gashin ba, yana raba musu ci? Ba gashi guntu guntu ba ne irin namun nan, sala sala ne. Suka tana da shi, ce wallahi ya fi masa dukkan dinari da azurfan duniya. Zama in dai za mu samu gashin annabi da isnadi ingantacce, wallahi ya fi duk kuɗin duniya, in ji Imam Zahabi. Da za ya raba musu gashin, wani ya samu gashi ɗaya, wani ya samu gashi biyu. Ko kun san Khalid ibn Walid an samu duk wannan nasarar da yake samu a cikin hulansa akwai gashin annabi? Kun taba ji wannan labarin? Ba ku ji ba ko? Ku je ku yi bincike, ni na gaya muku wannan ƙarya.
Ya dai karanta.
To, ku je ku yi bincike, ku duba tarjaman Khalid ibn Walid ku gani. Da ba don na gani inda na gani nan ba, ba zan faɗa ba. Ba na faɗa mun abu sai na gan shi da bisa hujjoji da kuma malamai mu'tabarai. In malami na san in ya faɗi magana tana shiga cikin duniya a karɓa, ina amayarwa. In ba haka ba ne, ba na faɗa. Ku je ku koma tarjaman wato Khalid ibn Walid a cikin Siyar A'lam an-Nubala. ثم أخذ بشق رأسه الأيسر فحلقه ثم قال ها هنا أبو طلحة. Yace Abu Talha to ga riƙe wannan. Fadafahu ila Abi Talha. Ka gani? Abu Talha kuma aka ɗauki na gefen dama aka bashi, alayhi salatu wassalam. Za ku duba abin da Shaukani ya yi bayani akan wannan maganar nan a cikin Nailul Awtar. Kitabu Nailul Awtar na Imam Shaukani. Kuna da shi? Babu wanda ke Nailul Awtar bai da girma sosai. Na gan shi a library Hayatu iya wani. In kuna so ku je ku duba shi. Ko ba ka da shi ba sai ka je ka ƙofa ba. Da lokacin da ake da bukatan ilimi din sosai, ko baka da littafi kana da littafi. In dai akwai shi a gari, booking ake yi na aro. Wani na dawowa sai ni date rana kaza ga wata kaza ni zan je. Ba gashi an kawo shi ba na a cikin library, ba kwa zuwa. Haka za ka samu library a kulle. Ga ɗaliban ilimi a gari amma ba sa zuwa ko. In ka tuntube shi ba da littafi. A kana da littafi. Baka dai je inda yake baka da buƙata. Ba za ka samu fararen takardun nan ka je da su ba. Ka rubuta duk abin da kake so ka tafi. Me bambancin ka da wanda yake da littafi? Ya wuce shi kullum yawo da shi zai dinga yi? Na? Eh mana, an samu dama ka kawai ba yi ne. حدثنا عبيد الله حدثنا عبد الله بن هشام أبو نعيم الحلبي عمرو بن عثمان معناه قال حدثنا سفيان عن هشام بن حسان بإسناده بهذا قال فيه قال للحالق النبي cewa mai aski ibda bi shiqqil aymani fahliqhu, to ga gefen dama ka fara da shi ka aske shi. حدثنا نصر بن علي أخبرنا يزيد بن زريع أخبرنا خالد بن عكرمة عن ابن عباس أن رسول الله كان يسأل يوم منى. An tambaya annabi sallallahu alaihi wasallama akan gabatar da abu kafin waninsa, sai ya ce la haraja. Fasalahu rajulun faqala inni halaqtu qabla an azbaha. Manzo Allah, na riga na yi karambani, na je na yi aski kafin na yanke dabba.
Qala, annabi ya ce izbah wala haraja, kaje ka yanka ba damuwa. Qala inni amsaitu wa lam armi, gashi ban yi jifa ba har yamma ta yi. Qala irmi wala haraja, kaje ka yi jifa yanzu ba matsala. Aka ce nan duk abin da aka tambaye annabi cewa yake babu laifi, alaihi salatu wassalam. حدثنا محمد بن الحسن العتكي حدثنا محمد بن بكر حدثنا ابن جريج قال بلغني عن صفية بنت شيبة بن عثمان قالت أخبرتني أم عثمان بنت أبي سفيان أن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس على النساء حلق ما تكسي أسكي وإنما على النساء تقصير. Su kam su rage kaɗan da su rage cikin gashi sai dai inyamurai ne ko. حدثنا يعقوب البغدادي ثقة حدثنا هشام بن يوسف عن ابن جريج عن عبد الحميد بن جبير بن شيبة عن صفية بنت بن شيبة قال أخبرتني أم عثمان بنت أبي سفيان أن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس على النساء الحلق إنما على النساء التقصير. Za mu tashi babin umra. Allah ka azurta mu da zuwa umra. Na'am. Akramana Allah wa iyyakum. Bismillah, tafaddal.
Ya guda biyu na ƙarshen nan. Akwai Sufyan Sauri, to ɗayan nan ne.
Sufyan bin Uyayna. Uyayna. Uyayna shine na Makka. Almajirin Muslim ibn Khalid Az-Zinji.
Sai tambaya ta biyu.
Na'am.
Kan abin da ya shafi aƙida na albara'u wal bara. Idan mutum yana da ɗan uwansa wanda ba musulmi ba sai ya mutu. Su kuma a ƙa'idar su na bukukuwan binne mamaci akwai biki, har a ce za a tara kuɗi don hidiman wannan mamacin. Wanda yake musulmi a cikin dangi zai iya taimakawa da dukiyarsa ko da shawararsa?
A ba taimaka.
Ko ya je ya kwana a can?
Baya zuwa. In babansa ne ma baya raka shi.
Zuwa makabartar su.
Ba zai yi ba. Sai dai ba hana a gaishe shi ba. Kafiri kuna mu'amala da shi, nasa ya rasu, ka ce masa wane sannu, Allah ya ba da haƙuri, wannan ba hana ba. Amma baya zuwa, aka ce ko mahaifinsa ne ba zai bi shi makabarta ba. Mafhum? Na. Amma ba hana shi ya masa gaisuwan ta'aziyya ba. Kuna tare da mutum a kasuwa, kuna tare da shi a ofis, kuna tare da shi a anguwa, nasa na jikinsa ya rasu, ka ce masa wane na ji labari an ma rashi, to sannu, Allah ya ba da haƙuri. Wannan ba laifi ba ne. Mafhum? Ka ce azzama Allahu ajra.
Amma wannan da yau nan za a iya yin bayan shi addu'a don Allah shi.
Eh mana, wannan ka ko ba mutuwa ba ma za a yi. Sai Allah ya shirya masa bayansa. Na ya halatta a yi wannan. Amma bin makabarta wannan ba halal ba ne. Sai maslahar wurin aiki, shugaba ne a ofis, kai kuma yaro ne, ko kuma ku ƙananan ma'aikata ne a ofis ɗin. Rashin zuwanku, mafhum? Rashin zuwanku matsala ne wajen aiki. Malamai suka ce za ka je garin da za su yi abu, amma ba za ka je bizina ba. Mafhum? Za ka je gari, ka je ka ce musu to ga an yi rashi, amma sanda za su tafi binnewa ba ka yi ciki. Na ba sa tilasta, ai sun san addinin ku ba ɗaya ba. Yaushe suka zo naku ku? Na.
Za a iya yin tauriya kamar mutum ya je ya ce a wajen gaisuwan, ya Allah, wannan bawanka ne, abin da ka yi masa alƙawari na saƙara da lazza Allah ya tabbatar masa. Tunda su ba za su gane larabcin ba, don dai su ji cewa an yi masa addu'a.
A ba za a yi ba. Kar ka yi haka. Ai ba maslaha ce. Ba maslaha ai. Yanzu zai je ya tambayi wani. Ka gane? Sai ya je ya tambaya ce ga abun da wani ya ce. Ko kuma a yi rekodi na muryanka sai a kira ka a ce ka zo kotu ka yi bayani. Ka gane? Kawai ma karambanin wa ya sa ka?
Eh, ka ce wani na ji an ma rashi. Allah ya faɗa?
Kwarai, ya je yi wa mahaifinsa ne ta'aziyya, suna kasuwa ɗaya. Shi ne ya ce to ya ɗaga hannu ya ce to ayi addu'a. Kuma ɗan ya ji daɗi ya ce to ya Allah, wannan bawan ka ne. Duk alƙawarin da ka masa na lassa da sakara Allah ya tabbatar masa. Shi ne kuma har ya bi shi ma yana ta masa godiya ya ce kai wani abin da ba so.
To ma da sai maka gwada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.